Don Allah ka yi min rai, ka yi haƙuri, don Allah. Ta faɗa cikin tashin hankali. Ya ce, "Da gaske?" Ya faɗa cikin gurnani kamar zaki. "Ai na yi miki alƙawarin sai na yi sex da ke, sex ɗin da ba za ki ji daɗin shi ba. Kuma babu abin da zan fasa har sai na koya miki hankali." Ya faɗa yana ƙara ɗaga ƙafarta yadda zai yi daidai da saitin waist ɗin shi. Ƙoƙarin connecting kan shi da ita ya ji hakan ba zai yiwu ba. Da sauri ya birkita ta tare da komawa bayanta. Dukar da ita ya fara ƙoƙarin connecting kanshi da ita. Ihsan sai ihu take tun kafin ya kai ko ina. Bai saurare ta ba, ya yi forcing kanshi. Wani razanannen ihu Ihsan ta saki, nan take jikinta ya saki. Ayan dai bai san inda hankalin shi yake ba, amma ya san something is wrong somewhere. Ƙara thrusting ya yi, Ihsan ta ƙara sakin ihu. Da sauri Ayan ya fara cewa, "Wane ne ya min haka?" Ya faɗa kamar zai yi kuka. "Wane ne ya sanadiyyar gushewar farin ciki na?" Ya faɗa yana fashewa da kuka. Ihsan kan bata san inda take ba, duniya ko hell. Idanuwan ta buɗe amma ba ta gani. Abin da ta sani kawai take kuma ji shine azabar da take ji. Ayan ƙoƙarin slowing down ya, amma abin da kasawa yayi. Tun Ihsan na ihu sai ta yi shiru tana jiran numfashinta na ƙarshe ya fita. Kafin Ayan ya samu natsuwa ta fita hayyacinta. A hankali ya tashi yana cire hannun shi da ke kan waist ɗinta, ta faɗi ƙasa. Ayan kallon ƙasa ya ga jini. "Precious, Precious!" Ya fara kiranta yana girgiza ta. At the same time yana kuka. Ganin ko motsi ba ta yi. Da gudu ya ɗauki towel ɗin shi ya ɗora, ya ɗebo ruwa ya ɗan watsa mata kawai sai ta saki ajiyar zuciya. Tana ƙara fashewa da kuka mara sauti. Tallabo fuskar ta yayi nan ƙasa yana cewa, "I will not forgive who make me suspect you. I'm so sorry," ya faɗa cikin kuka. Hannun shi ta tura, jikinta na rawa tana kuka, ta ƙoƙarin miƙewa. Ƙara tallabo fuska ɗin ta yi, "Precious, I know I'm a monster, but you need my help now," ya faɗa cikin kuka. Ƙara tura hannun shi ta buɗe baki za ta yi magana amma ta kasa. Sai hawaye kawai take. A hankali ta miƙe zaune, Ayan ya ɗora kanta akan ƙirjin shi yana shafa kanta a hankali. Sai ruwan hawaye yake yi. Cikin kuka ta ƙara ture shi tana cewa, "Ka daɗe kana son cutar da ni, kuma you have succeed. Sai ka zuba ruwa ƙasa ka sha," ta faɗa tana ƙoƙarin tsayawa. Ayan haɗa kai da gwiwa yana kukan baƙin ciki. Gani yake inda za a bashi wanda ya turo mashi pics da bidiyo ɗin Ihsan, da babu abin da zai hana shi sa mashi wuƙa. Ƙoƙarin ɗaukar zanin ta tai amma ta kasa. A hankali ta fara takawa tana dafa bango. Da sauri Ayan ya miƙe ya gyara ɗaurin towel ɗin shi ya ɗauke ta. Wani irin karta ta kai mashi a fuska, ji ya kamar an yage shi da reza. Amma bai sake ta ba har sai da ya ijiye ta kan gado. Ya shiga cikin bathroom ya haɗa mata ruwan wanka. Amma yana fitowa ya ga babu kowa. Da sauri ya nufi part ɗinta, har bedroom ɗinta ya shiga babu kowa. Sai kukanta da ya ji a bathroom ɗinta. Ƙoƙarin buɗe ƙofar ya amma ya ji ta a rufe. Kai ya haɗa da ƙofar ya ci gaba da kuka yana cewa, "Wallahi Ihsan sai na yi maganin maƙiyinki. Sai na nemo wanda ya sanadiyar sa ni ci maki mutunci. Please baby, I'm sorry, ki yafe min, ba zan ƙara ba." Ya faɗa cikin kuka sosai. Ihsan da ke haɗa kanta ruwan wanka don tana da knowledge kan irin wannan, don ta sha karantawa a novel yanda amare ke yi on their first night. Tana kuka ta cika bathtub da ruwan ɗumi, a hankali ta shiga ta saki ihu. Duk hankalin Ayan ya tashi saboda irin kukan da take. "Baby please, ki buɗe min na taimaka miki. Dan Allah kin san ni likita ne, please," ya faɗa cikin kuka. Ihsan ko jin shi ba ta yi saboda abin da ya ishe ta daban. Haka ta yi relaxing cikin bathtub ɗin, ɗumi na shigar ta. Nan cikin ruwan wani irin wahalallen bacci ya gaba da ita. Ayan kam ya fi awa ɗaya a tsaye yana jiran fitowar Ihsan amma shiru. Buga ƙofar ya dinga yi yana cewa, "Precious, ki fito in nuna miki dalili na. In dai har kin ga laifina, duk hukuncin da ya dace da ni ki yi min. Don Allah ki buɗe," ya faɗa cikin magiya. Amma ina, Ihsan ta daɗe da bacci don haka ba ta jin shi. Sai wajen ƙarfe 10:30 Husna ta tashi daga falo ta shiga ɗakinta ta kwanta. Bag da sis ɗinta ta ɗauki pad daga ciki ta gani. Sai lokacin ta fara addu'ar Allah ya sa kar sis ɗinta ta ɗauki key ɗin, don ta san halinta. Ai kam tana buɗe bag ɗin key ɗin ta fara gani a buɗe. Wani irin ƙara ta saki tana cewa, "Shikenan kin kashe ni. Wayyo kin kashe ni," ta faɗa hawayen baƙin ciki na malala kan fuskarta. Da sauri ta nufi ɗakin sis ɗinta da ta daɗe da bacci, tun a corridor take cewa, Wallahi yau sai na kashe ki, sai na kashe ki. Uban wa ce ki buɗe makullin da kika gani cikin bag ɗina? Ta faɗa tana shiga ɗakin. Ai kam haye kan sis ɗinta ta ta shaƙe wuyanta tana ta, "Yau kashe ki zan yi. Wata rana kin ƙara taɓa abin da ba naki ba." Ta faɗa tana ƙara shaƙe ta. Ita kan bata san hawa ba, ta ji Husna na neman aika ta barzahu. Da ƙarfi ta ture ta ta saki ihu, wanda hakan ya sa Mami tahowa da gudu tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta faɗa da ta ga Husna na ƙara danna wuyan sis ɗinta. Wani irin mari ta ɗauke Husna da shi wanda ya sa ta sakin sis ɗinta ta zube ƙasa tana kuka. "Mai ta yi miki zaki kashe ta?" Mami ta tambaye ta cikin faɗa. Husna bata ce ƙala ba, sai kuka kawai take. Kuma ba kukan marin Mami take ba, a'a, kukan an buɗe zuciyar Ayan kawai take. "Me kika yi mata?" Mami ta tambayi sis da ke riƙe da wuyanta tana kuka. "Ban yi mata komai ba," ta faɗa da ƙyar, don har lokacin numfashinta bai dawo daidai ba. Mami kallon Husna da ke kuka kamar ranta zai fita ta sake cewa, "Ba ki faɗin abin da ta yi maki?" Husna ko kallonta ba ta yi ba, ta miƙe tana kuka ta bar ɗakin. Ɗakin ta ta koma, ita kuma Mami na biye da ita. "Wallahi ban yarda, ko an buɗe zuciyarka sai na mallake ka. Kai nawa ne, wallahi kai nawa ne. Amma wallahi kai nawa ne." Duk maganar da take kan kunnen Mami. Da sauri Mami ta riƙe ta tana cewa, "Waye shi?" Husna shiru tai tana kafa kafa da idanuwa kamar munafuka. Girgiza kafaɗar ta Mami tai da ƙarfi tana cewa, "Na ce waye shi?" Mami ta faɗa cikin irin muryar da Husna bata san da shi ba. Da sauri Husna ta ce, "Ba kowa." Mari Mami ta ɗauke ta da shi. "Ki faɗa min waye shi kafin na kashe ki," Mami ta daka mata tsawa. Da sauri ta ce, "Ayan." Da sauri Mami ta ce, "Wani Ayan ɗin, ba dai mijin dauta ba?" Cikin kuka Husna ta ce, "Shi, ina son shi." Haba, wani irin mari Mami ta ɗauke ta da shi. Sai dai kawai ta ganta tana swinging sama saboda yadda ta fita hayyacinta. "Wallahi idan kika ƙara cewa haka sai na yi miki mugun rashin mutunci," Mami ta faɗa tana ƙoƙarin shaƙe ta. Cikin kuka Husna ta ce, "Wallahi shi nake." Ƙara ɗauke ta da mari Mami ta ta ƙara cewa, "Maimaita." Wannan karon Husna goge idonta ta yi sannan ta ce, "Ina son shi." Marin ta Mami za ta sake yi sai ta kauce tana cewa, "Ko kashe ni zaki ba zai hana ni furta son da nake yi mashi ba. Wallahi shi nake so, kuma babu wanda ya isa ya hana ni samun shi." Yanda ta yi maganar kamar 'yar ƙwaya ya sa Mami razana, dan idanuwa ta dinga zarowa kamar mai aljanu tana cewa, "Tun kafin Ihsan ta san da zaman shi nake son shi, kuma shut up!" Mami ta daka mata tsawa. Shiru tai tana ƙara fashewa da kuka. Ita ma Mami fashewa ta da kuka tana cewa, "Na san wannan abun da laifina, amma baƙin halina bai kai naki ba. Ya za a yi a ce mijin ƙawarki wacce kike so take son ki, wai ki ce shi kike so? Tur da hali irin naki. Wallahi in faɗa miki, yanda nake ji da Ihsan ban ji da ke. Don haka tun kafin dare ya yi miki ki fidda shi daga cikin ranki," ta faɗa tana nuna ta da yatsa. Cikin raki da ihu Husna ta ce, "Ba zan iya ba, kuma Ihsan ba ƙawata ba ce ba. Ƙiri-ƙiri tana ganin son Ayan a idona amma ta aure shi, kuma wallahi sai na koya mata darasi." Mari Mami ta ƙara ɗauke ta da shi wanda ya fi na biyun farko zafi. "Kullum kina gidan su Ihsan, ashe don wata manufa kike zuwa? To ki saurare ni da kyau. Ayan ba naki ba ne ba, na Ihsan ne. Kuma ki tashi daga wannan shegen mafarkin da kike yi. Kuma ina faɗa miki, kar in ƙara jin wannan maganar." Mami ta faɗa cikin kuka don ita yanzu tsoron ‘yarta take. Husna zaro ido tai tana cewa, "Ihsan will never own Ayan. Ayan belongs to me. He is mine and nobody can stop it." Ai kam haikan ta Mami ta ta fara dukan ta kamar babu gobe. Amma Husna bata bar repeating "Ayan is mine" ba. Mami gajiya ta don kanta ta ƙyale ta. Husna miƙewa zaune ta tana cewa, "Zan bi hanyar da kuka koya min har sai na samu Ayan." Da sauri Mami ta ce, "Wace hanya ce na koya miki?" Husna dariya ta kamar wata mahaukaciya ta ce, "Haba sweet Mami, kin manta kin koya min anything is possible saboda herbalist? Kin nuna min malamai can make dream come true. Don haka I'm stepping up above you." Ta faɗa tana kallon Mami babu ko ɗigon tsoro a idanuwanta. Mami baki ta kama tana kuka, tun yanzu ta fara nadamar tarbiyyar da ta ba wa Husna. A hankali ta miƙe ta kama Husna, aikam sai Husna ta ture mata hannu. Tana cewa, "Ki ƙyale ni, don babu abin da zaki faɗa min da zai hana ni aiwatar da abin da na yi niyyar yi." Tana kaiwa nan ta bar Mami zaune ɗakin tana kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mami ta dinga maimaitawa don ta san za ta fara girbar abin da ta shuka tun yanzu, don yanzu ta lura Husna ba ta jin kira. Ayan dai zama ya har barci ya fara ɗauke shi shi ma nan bakin ƙofar bathroom. Da sauri ya firgita yana kallon agogon bango. Gani ya yi har ƙarfe 10 ta wuce. Da sauri ya miƙe ya ƙara ɗan buga ƙofar yana cewa, "Precious, me kike yi ne? Please, I'm sorry." Ya faɗa a hankali amma shiru. Da sauri ya fita daga ɗakin da ya tuna spare keys. Da gudu ya je ya ɗauko su ya dawo. Allah ya taimake shi da akwai double jikinsu. Key ya sa ya buɗe, aikam yanayin kwanciyar Ihsan cikin bathtub ya sa shi shiga tashin hankali don tamkar gawa. Da gudu ya ƙaraso ya ɗauke ta daga cikin ruwan, har lokacin ruwan da ɗan ɗumi amma ba sosai ba. Abinka da farar mace, duk ƙasan idanuwanta sun yi ja. Tana jin an ɗauke ta ta buɗe ido a hankali. Ganin ta hannun Ayan ya sa ta ƙara fashewa da kuka. "Shh," ya faɗa mata cikin sanyin murya. Kuka ta ci gaba da ya har ya kwantar da ita kan gado. Fita ya daga ɗakin ya koma side ɗin shi ya yi wanka ya fito. Ya saka jallabiya ya buɗe wata durowa. Ya ɗauko pills sannan ya fita. Kicin ya shiga ya haɗa tea ya nufi bedroom ɗin Ihsan. Tana nan yadda ya kwantar da ita, sai dai ta lulluɓe kanta da duvet. Bakin gadon ya zauna yana kallon face ɗinta cikin tausayi da jin haushin kanshi saboda irin rashin mutuncin da ya dinga yi mata. A hankali ya shafa fuskarta yana cewa, "Baby, ki tashi ki sha magani," ya faɗa cikin ƙaramar murya. Ihsan bata ba shi amsa ba. Ƙara maimaitawa ya, amma sai ta juya mashi baya. Duk yadda Ayan ya so ta sha pills, ko kallon shi bata yi ba balle ta amshi maganin ta sha. Gajiya ya ijiye su ya kashe wutar ɗakin ya kwanta. Ai kam nan take Ihsan ta miƙe zaune, fuskar ta babu walwala ko kaɗan. Ta fara cewa, "Baka gama zaluncin ba?" Shi ma Ayan miƙewa ya, "Baby, I'm so sorry. Wallahi abin da na yi miki is not on purpose. Kawai an yi misleading nawa. I'm sorry, ki yafe mu. Wallahi ba zan bar wanda ya shafa miki baƙi a idona ba. Please ki bani haɗin kai mu gano wannan maƙiyan." Bai ida ba ya ga Ihsan na ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Da sauri ya kamo ta ya rungume, sai kuka take. Duk yanda yake lallashin ta a banza. Sai da ya zaro mata ido ta lafa jikin shi, don duk da tana jin haushin shi ko kaɗan bata bar tsoron shi ba. Ƙara miƙewa zaune yana cewa, "Oya, drink this," ya faɗa yana miƙa mata maganin da tea. Cikin kuka ta amsa ta sha. Tsayawa kallon yadda cikin take rawa ya fara cewa, "Baby, na san na yi miki laifi. Amma ki bari in gama faɗa miki komai, in har lokacin baki bar ganin laifina ba, to ki ɗauki duk matakin da kike so. Kin san ina son ki. Ban taɓa tunanin daidai da saƙon ɗaya zan cutar da ke ba. Wani ya samun hatred ɗinki cikin zuciyata." Ihsan dai shiru ce tana hawaye don ko kaɗan ba ta son jin muryar shi. Tallafo fuskar ta yayi yana kallon yadda idanuwanta suka kumbura. Ƙura mata ido yana tunanin waye ne ya sa ya tsani Ihsan ɗin shi. Bakin shi ya kai setin swollen red lips ɗinta ya ce, "Baby na, I'm sorry. Ko me kike so zan yi, ki bar kuka please." Bata ce ƙala ba, kawai dai kuka take yi. The more tana kuka, the more hankalin Ayan ke ƙara tashi. Kuma zama da ita a haka with her sleepy eyes and her naked skin makes him want more, and he don't ever want to hurt her again. Kissing ɗinta yi for as long as he could remember. Sai da ya ji numfashinta na neman ɗaukewa ya zara bakin shi ya manna ta kan chest ɗin shi. Yana tunanin waye ne ya mishi haka. "Baby na, dan Allah ki faɗa min abin da kike so. Da ina tunanin zan baki wata kyauta, amma yanzu abin da na yi miki ya fi ƙarfin wannan abin. So please just say what you want." Ya faɗa yana ƙara tura ta cikin jikin shi. Ihsan ɗaura fuska ta tana hawaye. Idanuwan shi lumshe yana cewa, "Zan saya miki mota." Bai ida ba ya ji Ihsan na cewa, "Ba na so." Ɗan dariya ya, "To zan bi maki hajji." Ƙara cewa ta yi, "Ba na so." "To me kike so?" Ya faɗa yana ɗaga ta don kallon fuskanta. "Ka rabu da ni," ta faɗa mashi a taƙaice. "You know I can't. Kawai rest, you have had enough today. Gobe zan nuna miki abin da aka turo min." Ƙaramin bakinta ta taɓe ta juya ta kwanta abinta. Ƙara matsawa kusa da ita ya rungume ta, gabanta ne ya dinga faɗuwa saboda yadda take jin shi, a haka suka kwanta. Cikin dare ya kasa, dole ya tashi ya bar ɗakin don ya san in har zai kwanta tare da ita dole zai ƙara.
Kuma ya san za ta ji zafi. Da asuba ya tashi ya sake wanka tare da alwala, ya saka jallabiya, sannan ya koma part ɗin Ihsan. Direct bedroom ya shiga ya haɗa mata ruwan wanka. Ɗakin ya dawo ya zauna bakin gadon ya ɗan taɓa saman kanta. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi. Tana ganin shi ta ɗaura fuska. Shi dai murmushi ya ce, "Good morning, baby," ya faɗa cikin muryar shi. Kawar da kanta gefe ta bata amsa mashi ba. Yaye blanket yayi yana cewa, "Tashi ki yi wanka ki yi sallah." Ƙara mai da blanket ɗin jikinta tai tana turo baki. Ƙara yayewa yi ta maida kawai sai ya ɗauke ta. "Put me down," ta daka mishi tsawa. Dariya ya ijiye ta. Safiya ta fara yi tana ɗingishi. "Sorry," kawai yake maimaitawa, amma ko kallon shi ba ta yi. Tana shiga bathroom ya buɗe wardrobe ɗinta ya fiddo mata long gown ya ijiye. Sannan ya koma part ɗin shi ya goge ƙasan tiles da ke da jini ya tafi masallaci. Kan praying mat ya tar da Ihsan, daman already ya ɗauko wayar shi. Zama ya nan ƙasa yana cewa, "Precious, bari in nuna miki abin da aka turo min," ya faɗa yana buɗe inda aka turo mashi. Ihsan dai kau da kanta gefe ta bata amsa mashi ba. Buɗe pics ɗin ya ce, "Precious, kalli." Bata ɗaga kai ba don matsar da wayar yayi kusa da ita, amma ta ɗan matsa baya. Bata ɗaga kai ba balle ta ga abin da yake nuna mata. "Baby, I'm serious. Ki kalla mana," ya faɗa mata, amma bata kalla ba. Dan ɗauke wayar yayi ya ce, "Did you know about it?" Ya tambaye ta cikin sanyin murya. Still bata kalle shi ba kuma bata ce ƙala ba. Canza pics ɗin ya mai da bidiyon ta. Wannan waƙar da take in tana wanka ta fara ji, kuma muryar ta sak. Ayan ƙura mata ido yayi don ya ga reaction ɗinta. Ihsan da kafa kunne tai tana jin waƙar. Da sauri ta jiyo ta fisge wayar daga hannun shi, idanuwa ta buɗe tana kallon kanta naked in shower. Hannu ta sa ta ɗan murza idanuwanta don tabbatar she is not dreaming. A hankali hannunta ya fara kirma, ta ɗaga kai ta kalli Ayan, ta kuma kallon bidiyon. Idanuwanta sam babu hawaye, sai dai waje suke kamar za su faɗo. Bakinta na shaking ta fara cewa, "My bathroom, this is my bathroom," ta faɗa sannan ta ƙwala ihu wanda ya sa cikin Ayan kaɗawa. Da sauri ya amshi wayar daga hannunta, tsayawa ta tana kallon shi har lokacin babu hawaye idanuwanta. Wani irin ƙara ta ƙara ƙwallawa. Ayan ya saurin riƙe jikinta sai kaf yake kamar wani mai convulsions. "Wayyo, wayyo, waye?" ta faɗa bakinta na shaking. Ayan rungume ta yana hawaye. Tura shi ta ƙara cewa, "Waye wannan?" Ta tambaye shi tana zaro mishi idanuwa. Cikin kuka ya ce, "Ban sani ba, turo min aka yi. Ya faɗa min cewar." Da sauri Ihsan ta ce, "Me?" Ta faɗa hawaye na zubowa idanuwanta lokaci ɗaya. Da sauri ta miƙe tana cewa, "Yanzu ka sha ganin nakedness ɗina?" Ta tambaye shi tana tsaye kan shi. Daga wet face ɗin shi yana kallon ta. Da sauri ta yi hanyar waje, a that moment ta mance da ciwo da ke gare ta. Da gudu ya bi bayan ta ta fisge. "Kar ka ƙara taɓa ni," ta faɗa cikin matsanancin kuka. Kama ta yi, "Baby, ina zaki?" Ya tambaye ta cikin tashin hankali. Dan tamkar mahaukaciya ta koma mashi. "Gidanmu zani, sai sun faɗa min wanda ya yi min hakan," ta faɗa cikin faɗa. Ƙara kama ta Ayan ya rungume ta gam yana cewa, "Kar ki damu, kowaye za mu gano shi, wallahi wannan alƙawari na ne," ya faɗa cikin kuka. "A'a, kawai ka ƙyale ni, ban zama, gidanmu za ni," ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace kanta daga riƙon da ya mata, amma ta kasa. Ayan sai ya tsani kanshi saboda yadda take kuka. Sai da na sanin faɗa mata yanzu yake. "I'm sorry, kukanki is too much. Please just keep calm and leave everything to me." Cikin kuka ta ɗaga kanta ta kalle shi da idanuwanta da suka canza kala. "How many people have seen me naked?" Ta faɗa kamar ranta zai fita. Ayan kama ta yana cewa, "I don't care how many people have seen you naked. Ke matata ce kuma I love. I'm sorry for all you have been through. I will teach your enemy a lesson of a lifetime." Ya faɗa yana shafa bayanta a hankali. Bata bar kuka ba amma ta kafe a jikin shi. Ko kaɗan bata yi tunanin Husna ba. Hannunta ta zagaye waist ɗin shi da su ta ɗaga kanta a hankali ta ce, "Please, waye ya min haka?" Ta tambaye shi. Ƙara kwantar da kanta ya kan broad chest ɗin shi yana cewa, "I don't know. Amma dai na san ko wane ne, to na jikinki ne sosai," ya faɗa cikin muryar shi. Cikin kuka ta ƙara cewa, "Kamar wa?" Ta tambaye shi muryar tana rawa. Shiru Ayan ya sannan ya ce, "Kamar Husna," ya faɗa har cikin ran shi. Da sauri ta ɗaga kanta ta kalle shi tare da girgiza mishi kai tana cewa, "Yes, she can," ya ƙara faɗa mata. Dukan shi ta fara yi tana cewa, "A'a, ba za ta iya ba, ita ce babbar aminiyata." Ta faɗa kamar za ta yi kukan jini.
Kar ki damu, ko ma menene dai gaskiya za ta bayyana, kawai ki kwantar da hankalinki. Ya faɗa yana shafa bayanta. Haka ya dinga rarrashinta amma bata bar kuka ba har ƙarfe 9:30 na safe bata bar kukan ba. Duk hankalin Ayan ya tashi, ba don kuka kawai take ba, amma babu hawaye, idanuwanta sun kumbura sosai. A hankali ya miƙe ya kalle ta, "Precious, me zaki ci?" Ya tambaye ta yana kama hannunta. Ta kai ta ta kalle shi amma bata amsa mashi ba. "Please baby, ki daina kukan nan, ki faɗa min abin da zaki ci," ya faɗa yana murza hannunta a hankali. "Ban jin yunwa," ta faɗa cikin shashsheka. Ayan kallon tausayi ya yi mata sannan ya ce, "Baby, ki manta da wannan kawai, na yi shiru ne na bar duk wanda ya yi hakan da Allah. Amma kawai ina son ki san ba haka nan na yi maltreating ɗinki ba. Please, I'm sorry. I own you know, kuma I'm telling you ki bar komai a hannuna," ya faɗa mata a hankali. Ihsan da shashsheka kawai take yi. "Bari in siyo mana breakfast," ya faɗa mata tare da kissing ɗin goshinta ya fita. Ko kayan jikin shi bai canza ba ya ɗauki key na mota ya bar gidan. First Hospital ya biya don ɗaukar maganin barci, kwata-kwata ya mance da irin kayan da ya saka. Sai sauri yake zai shiga ofis ɗin shi. Yusuf ya hange shi tun daga nesa. Yusuf yake mashi kallon mamaki, dan ya gan shi yana cikin farin ciki. Yana shiga ofis Yusuf ya bi bayan shi. Cikin wani cabinet ya ɗauka wani magani, yana jiyowa sai ga Yusuf ya harɗa hannuwan shi yana kallon shi. "Me ne kake yi haka?" Yusuf ya tambaye shi. Ayan da ya shiru ya zai wuce, Yusuf ya ɗan riƙe shi. "Za ka fara ko me matsalar ka?" Ayan tsayawa ya yi sannan sai ya saki murmushi. Shi dai Yusuf kallon shi kawai yake yi kamar akwai wani abu da yake faruwa. Kai Ayan ya ɗaga ya kalli Yusuf da ya saki baki yana kallon shi sannan ya ce, "I'm a man again." Da sauri Yusuf ya zaro idanuwa yana cewa, "Really?" Kai Ayan ya gyaɗa mashi yana murmushi. Ɗan ƙara matsawa kusa da Yusuf ya sannan ya ce, "Kuma na yi first night ɗina jiya." Wani irin tsalle Yusuf ya yana cewa, "Yes, tell me about it." Hararar shi Ayan ya sannan ya ce, "News manga, nothing for you, amma ina son in gode maka da Muhammad for your friendly advice and support. Wallahi da na rasa Ihsan da na yi asara. Na gode sosai." Yusuf dariya yana ɗaga mishi gira ɗaya sannan ya ce, "Wani yana santi kenan. Well, alhamdulillahi, amma kuma babu wata matsala 'cause your eyes are a little bit swollen." Shiru Ayan yayi ya ɗan sadda kanshi ƙasa. A hankali Yusuf ya dafa shoulder ɗin shi. "Guy, akwai wani abu ne?" "I told her somebody sent me her nude pics," ya faɗa cikin sanyin murya. Ɗaura fuska Yusuf ya, "Wai da gaske ne?" "Yes, ba da wasa nake ba. You know I can't joke about something like that. She has been crying all morning." Tsuki Yusuf ya ja sannan ya ce, "Amma you are such a joy killer. Da sai ka ƙyale ta da abin da ya dame ta, not add more salt to the injury," Yusuf ya faɗa mashi. "I know, amma I need to tell her the reasons behind my behavior. I was rude and mean last night. I really hurt her and I have to tell her." Ayan ya faɗa kamar zai yi kuka. Yusuf shiru ya sannan ya ce, "Amma I'm still wondering who could do such. Gaskiya we have to find out." Da sauri Ayan ya gyaɗa mashi kai. "That compulsory. I have to go, zan nemo mata abin da za ta ci," ya faɗa sannan ya fita daga ofis ɗin. Washe gari Husna ta tashi da matsanancin ciwon kai da na jiki saboda irin dukan da ta sha hannun Mami. Amma tana tashi ta shiga bathroom da gudu, ko brush bata yi ba ta fito ta saka gown, ta yafa belt, ta ɗauki bag ɗinta ta fita. Ko faɗa Mami bata yi ba ɗin cikin tashin hankalin da ta saka kanta. A daidaita ta tsaida ta hau ta faɗa mashi ya kai ta anguwar su Ihsan. Karfe 10 saura kwata ta sauka daga adaidaita gaban gidan su Ihsan. Daman ba su fiye kulle gate ba, don haka ba ta samu matsalar shiga ciki ba. A bakin ƙofar falo ta tsaya ta yi knocking. Tana ƙoƙarin gyara fuska ɗinta don kar Ihsan ta gane tana cikin matsala. Gajiya ta da knocking ta buɗe ƙofar ta shigo falon. Ba ta ga kowa ba, direct hanyar part ɗin Ihsan ta bi tana cewa, "Babe, kina ina ne?" Ta faɗa on top of her voice. Ihsan da ke kwance tana kukan zuci ta ji kamar muryar Husna. A hankali ta miƙe tana goge face ɗinta don ba ta son ta gane halin da take ciki. Don for that moment she don't want to talk much, talk less of telling her what she's been through from yesterday to now. Tana taka a hankali ta fito falo. Ita kuma Husna ta buɗe ƙofa kenan ta ga Ihsan ga yanda ta koma, idanuwanta sun yi ƙuru-ƙuru. Da sauri ta ƙaraso wajenta, ita kuma Ihsan ɗan sadda kanta ƙasa ta yi tana murmushi. "Babe, ke ce da sassafen nan?" ta faɗa tana ƙoƙarin daidaita muryarta. Husna tsayawa ta yi tana kallon yadda take tafiya. Nan take ta gane ya sadu da ita kuma ta gane asirinta ya kusa tonuwa. Dafa ta Husna ta yi tana cewa, "Babe, lafiya? What is wrong with you?" Husna ta tambaye ta sounding caring. Ihsan ƙara murmushi ta yi tana cewa, "Babu komai. Please sit, what can I offer you?"
Ta faɗa muryar tana rawa. "Babe, don Allah ki faɗa min meye matsalar ki." Ɗaga Ihsan ta yi tana kallon ta na wani lokaci sannan ta ce, "Me kika gani?" Tambayar ta taso wa Husna rai, amma sai ta yi pretending ta ce, "Na ga idanuwanki sun kumbura, kuma tafiyanki kamar mai tatata, ko dai ko dai." So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.